Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta yi rantsuwar cewar alo tsiya alo danja sai ta kama Muhuyi Magaji Rimin Gado domin ya amsa zarge-zargen rashawa da take masa. Hukumar EFCC kuma ta ce a shirye take don gabatar da shaidunta akan AA Zaura, wato zargin da ake masa na damfarar wani balaraban ƙasar Kuwaiti zunzurutun kuɗi sama da dala miliyan 1. Hukumar Karota kuwa ta ce ko kaɗan bata lamuncewa dogarawanta kama masu goyo a babur ba, illa dai a sani dokar haramta a caɓa tana nan daram. Yau dai an yi kicibis mugun gamo tsakanin Jafar Jafar da gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ko mutanen biyu sun haɗu sun yi fuska da fuska. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Hausawa kan ce hanya mai haɗin zumuntar dole ka ci mugun gamo. Yau dai an yi mai gidigat ko kuma ɗungurungum haihuwa da hanji. Don kuwa an gamu tsakanin ɗan jarida mai tonon silili Jafar Jafar da kuma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma abinka da masu halin dattako ko da suka yi arba da juna an rungume juna cikin dariya da nishaɗi, wanda hakan ke nufin cewar watakila komai ya wuce. An yi wannan haɗuwa ne a zauren nan na Chatham House da ke birnin London, inda gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke cikin tawagar waɗanda suka raka Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa da ya je zauren domin gabatar da jawabi. Daga nan Kano na tuntuɓi Jafar Jafar, shin koya ya ji da wannan haɗuwa da gwamna Ganduje wanda a dalilinsa ne ya gudun hijira zuwa birnin na London?
Bayan an fito daga wajen taro muna haɗa ido sai muka cafke, muka yi raha aka tafi. Ba dai wani abu ne da aka abin na aji Your Excellency a kwana biyu Jafar ka gudo, ni ma na ce a to ai Your Excellency ya ce mun na gudu, na ce ni ma na ce aka ga koro ne, ya ce ba shi ya koro ne. Wato irin waɗannan dai maganganun da na raha, ba wai abin nan wasu maganganu aka yi na abin nan ba.
Jafar Jafar kenan, ɗan jarida da ke zaman gudun hijira a birnin London. To daga batun haɗuwar Jafar da Ganduje kuma a birnin London sai batun zaman doya da manja da ke akwai tsakanin Muhuyi Magaji Rimin Gado da hukumar da yake jagoranta mai yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta jihar Kano, inda hukumar ta jaddada cewar ta baza neman Muhuyi Rimin Gado ruwa a jallo, kuma idanta idansa sai ta dadime shi. A zantawar da ya yi da Freedom Radio, shugaban hukumar ya sake zayyano zarge-zargen da suke yi wa Muhuyi, musamman ma naira miliyan 5 na marayu da suke zargin an karɓa kuma aka ce an kwata daga hannun marayan an saka asusun gwamnati, suka ce sun leƙa asusun basu gansu ba, da kuma wata dala 62,000 da su ma aka ce Muhuyin ya karɓa kuma an duba maɓoyar kuɗin hukumar nan ma wayan ba a gansu ba. Har ma da ƙarin wasu zarge-zargen da hukumar ke cewa me yasa Muhuyin ba zai zo ya kare kansa ba. Tuna dai Bahaushe ya ce ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi.
Muhuyi dole ya zo ya mana bayani akan wannan. Kaga an zo gabar da dole ne sai mun tura masa takarda. Ai akwai kisa kisan wanda dole ne sai mun kira shi mun bincika. Ya yi mana bayani, saboda haka sai muka tura masa takarda akan wannan. Tashi za mu je gidansu mu zauna akan teburi. To ai doka ake bi. Kaga ai ba zan ba magana wai mu je mu tashi mu tankare shi. A yanda ake yi shine tura takarda ake. Shi lokacin da ya zauna a nan a matsayin shugaba ya tura wa mutane takardu kuma sun zo. To shi mai isa in an tura masa shi ba zai zo ba? In dai ya san ba shi da laifi, ba shi da wani abu da zai ɓoye, to me isa ba zai tashi zo ba? Ita hukuma tana neman sa, in kuma ta same shi sai an kama shi, domin kuwa ya karya doka na gayyatar da aka yi ya ƙi zuwa. Wannan shine.
Shugaban hukumar anti-corruption kenan, Barista Mahmud Balarabe. Kuma za mu jira martanin Muhuyi kan wannan batu. Kuma idan an tara a shirinmu na gaba za ku ji mu da ci gaban wannan tattaunawa da Barista Mahmud Balarabe, shugaban hukumar anti-corruption na jihar Kano. To a yadda hukumar anti-corruption ke ci gaba da zakulo zarge-zarge akan Muhuyi, tsohon shugabanta, ita kuwa hukumar EFCC ta ce a shirye take domin gabatar da shaidunta kan zargin cewar ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya na jam'iyyar APC AA Zaura ya damfari wani balaraban ƙasar Kuwaiti zunzurutun kuɗi wuri na gogar wuri har dala miliyan 1,320,000. A zaman kotun na yau dai alkali ne bai samu zama ba, don haka aka sake ɗage zaman shari'ar.
Sau uku da ya Zaura yana gujewa zaman kotun, haka ce ma ta hana shari'ar gudanawa. Daga bisani ne ma ya gaggawar rintumawa zuwa kotun koli domin neman dakatar da shari'ar. Amma kotun kolin ta hannun lauyan Zaura ta ce ba ta da ikon hana wata kotu ci gaba da tuhumar wani da ake zargi da aikata laifi. Sai dai a zaman kotun na yau alkalin bai samu zama ba, kasancewar ya tafi Legas halartar wani taron ƙarawa juna sani. Don haka aka ɗage zuwa ran 30 ga watan da muke ciki. EFCC na zargin AA Zaura ne da damfarar wani balaraban ƙasar Kuwaiti wanda ya karɓar masa kuɗi har dala 1,320,000 da sunan cewar wai yana kwangilar gine-gine a Dubai da Kuwait da sauran ƙasashen Larabawa. To wannan kenan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
A ci gaba da tunasar da 'yan uwa musulmi da ake yi na aikin da za mu samu ladan da ba mu san adadinsa ba. Shin ko muna azumtar azumin nafila na Litinin da Alhamis? To idan ba ma yi, ya kamata mu farka daga dogon barcin da muke yi domin cin ribar da ke cikin azumin nafila, musamman na tsakiyar wata-wata, wato ranakun 13, 14 da 15 na kowane watan musulunci. Da yawa daga 'yan uwa musulmi ba su san alfanun da ke cikin wannan azumi na tsakiyar wata-wata ba. Manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wani hadisi na ƙudisi ya bayyana mana cewa Allah mai girma da ɗaukaka na cewa azumi nawa ne, ni nake ba da ladansa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kwaɗaitar da mu kan yin azumin tsakiyar wata-wata, wato ranakun 13, 14 da kuma 15 na kowane watan musulunci domin samun gwaggwaɓar ladan da ke cikinsa. A wannan watan azumin zai kama a ranar Talata mai zuwa 13, Laraba 14 da kuma Alhamis 15 ga Jimada Ula, hijira ta 1444. Don haka sai mu dage da ɗabbaka wannan sunnar. Allah ya sa mu dace, amin. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan tunasarwa a kowanne wata. Wannan saƙo ne daga wani bawan Allah.
To madalla. Yanzu kuwa sai batun harkokin sufuri, inda shugaban hukumar Karota Dr. Baffa Babba Dan Agundi ke cewar bakon gaba kwan baya aka samu ba wajen janye dokar haramta wa masu baburan a daidaita sahu bin wasu tituna a Kano. Illa dai an gano cewar akwai wasu abubuwa da suke buƙatar dubawa kan wancan mataki. Haka kuma Baffa Babba Dan Agundi ya ce ko kaɗan babu wani ɗan Karota da aka baiwa dama ya kama mai babur dan yayi goyo. Amma fa ya ce dokar hana a caɓa tana nan daram.
Ba wani magana kama mutum idan ya yi goya babur. Abin da aka hana dai shine a caɓa, kuma akwai wanda suke a caɓa kuma su ake kamawa. Amma kaga mutum da ɗansa ƙarami zai kai makaranta, ko mutum da ‘yarsa zai kai makaranta, ko mutum da matarsa zai su je unguwa ko za su je asibiti, me ya haɗa ka da wannan? Amma a caɓa an hana, kuma duk wanda ya tafi akan a caɓa, akwai wanda fa online wai suke yi, kuma online ɗin muke kiransu mu kama su a caɓa online.
Baffa Babba Dan Agundi kenan, shugaban hukumar Karota na jihar Kano. A nan kuma mataimakin shugaban karamar hukumar Ɗanbatta da wasu kansiloli sun maka karamar hukumar a gaban kotu bisa zargin tauye musu wasu haƙoƙinsu da aka yi na hana musu albashinsu don sun yi ƙaura sun bar jam'iyya da take mulki. Wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
Mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Ɗanbatta mai suna Hamisu Magaji Ɗanbatta da kuma kansilan Sansan wato Yusuf Usman da kansilan Gwanda wato Alkasim Umar su ne suka garzaya babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Jamilu Shehu, inda suka ƙara ƙaramar hukumar da kuma kwamishinan ƙananan hukumomi da kwamishinan shari'a bisa roƙon kotu tabbatar da matsayinsu na wakilai kuma zaɓaɓɓu. Haka kuma suna roƙon kotu da tabbatar musu da haƙoƙinsu, musamman yadda ƙaramar hukumar ta mayar da su saniyar ware kasancewa ba su aikata wani laifi ba. Masu ƙara sun roƙi kotu da tilastawa ƙaramar hukumar da ta biya su albashinsu tun daga watan 7 har zuwa wannan watan da muke ciki. Ana da zargin mataimakin shugaban ƙaramar hukumar da kuma kansolinsa sun gamu da wani lamari ne sakamakon zargin da ake na sun fice daga jam'iyyar da ke mulkin ƙaramar hukumar suka kuma koma wata jam'iyyar, hakan yasa ake zargin ɗaukar wannan mataki a kansu. Barista Aminu Sani Muhammad shine lauyan masu ƙara. Filin 'yan da ranka ya zo jin ta bakinsa kan korar, amma bai da ɗauki muryarsa ba, amma ya ce kotu ta karɓi dukkanin bukatunsu.
To Allah ya kyauta. Al'ummar garin Garko da ke nan Kano sun koka kan lalacewar hanyar da ta tashi daga Garko zuwa Kibiya, lamarin da ke kawo koma baya ga tattalin arzikinsu da ma zirga-zirga ta yau da kullum. A ziyarar gani da ido da Freedom Radio ta kai, ta iske yadda jama'a ke yin ratse ta kwazazzabai cikin ƙangin wahala. Ga ma wasu da muka zanta da su.
Wannan gada da ta daɗe tana ci mana tuwo a ƙwarya, wacce ta karye yau kimanin shekara 3 kenan.
Da karyewar gadan nan. Har yau gyara ya gagara. Hasali ma sai mu al'ummar gari da 'yan kasuwa muka haɗa kuɗi, aka yi karo-karo, aka siyo siminti, aka siyo duwatsu, aka zo aka ɗan zuba a daidai gurin da mota take raɓawa da masu mashina suke raɓawa suke hucewa. Wannan hanya ta haɗa da kasuwar saya-saya, akwai Rano, hanya ita kaɗai tilo ita ce hanyar da 'yan kasuwar mu suke wucewa su tafi wannan kasuwa.
To wannan dai wani ɓangare ne na rahotonmu na musamman da zai fara zuwar muku a gobe Talata ta dandalinmu na YouTube, wato Freedom Radio Najeriya, inda za ku gane wa idan ku halin da hanyoyin yankunan karkara ke ciki. Da fatan za ku tara, domin an ce gani ya kori ji. To ga mai sallama ga takardar neman taimako wata baiwar Allah wacce ta ce a taimaka mata domin tana cikin wani mugun hali. Wannan baiwar Allah mai suna Habiba Abubakar ta ce ta gamu da lalura ne, mahukuntan asibitin koyarwa na Malami na Kano ke buƙatar naira 65,000 domin a ci gaba da kulawa da lafiyarta. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai fama da lalurar mafitsara, wanda shi kuma ya ce naira 45,000 ake nema domin a yi masa aiki, ya ce ba shi da hali. Cikon naira 40,000 ɗin kawai ake nema. Sai kuma takardar neman taimako ta Maimuna Ahmad, wacce ita kuma hukuntan asibitin idanu na Makka ke neman naira 35,000 domin yi mata aiki. Duka sun ce ba su da hali, da haka suke roƙon ku bayan Allah taimaka a ceto rayuwarsu. Haka kuma baiwar Allah nan da ke kawo taimako kowane wata ta asibitin Hasiya Bayero, wannan watan ma mai gidanta ya kawo. Allah ya saka muku da alkhairi, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanku. Duka duka kuma da wannan da shirin ya zo ƙarshe, a madadin kafatanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Bashir Sharfaɗi da Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.